Mijin Hanifa, littafi na 19. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da mara suka bi shi ta farki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 19. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda haba. Sai inna ta washe baki, ta mamance da wani wai bakin ciki da suke a ciki. Su mamma, Samir, Aisar, kowa farin ciki kawai kake gani a tare da shi. Mamma ta ce, "Za mu iya ganin ta, dakta?" Dakta ya ce, "Tana bacci yanzu. From what I observe, she is quite depressed. So za mu bar ta a nan ta ɗan kwana 2 don tana buƙatar bed rest. But for now kuna iya shiga ku ganta kafin ta tashi, amma please ba masu a ɗaga ta idan ba ita ta tashi da kanta ba, saboda kar ku yi surutu." A littafin da gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba sai mu wuce kai tsaye, tunda dai babu wani lokacin da ya kamata a ɓata. Ƙarfin hali ta yi ta shirya da sassafe, don kuwa kwana To, masu saurare, mun ɗan samu matsalan page kaɗan, da yake ma page ɗin ba mai tsayi ba ne, saboda haka kawai mu je a prison ko? Prison! Tsaki Haidar ya buga, ya yunƙura zai tashi ganin mutumin da ya shigo a matsayin lauyansa. Haisar ya riƙo hannunsa yana faɗin, "Ina kuma zaka je, Aliyu, ko ka manci? Dalla malam, ya ishe ka." Ya ɗaga hannu yana nuna Samir kafin ya ce, "Wannan mutumin ne kake ɗauka mun a matsayin lauya? You must be stupid, Haisar. This man will pay my lawyer after my dead body." Ya soma girgiza kai kafin ya ce, "I was stupid ma da na yadda da kai." Ya nuna su duka biyu ya ce, "Now tell, what are you up to? What are you capable of? Wallahi tallahi, whoever mess with my wife a cikinku, wallahi sai na kashe sa." "Enough, Haisar." Haisar ya dakatar da shi. "Haba Haisar, what's wrong with you? What on earth zai sa mu yi harming matarka? Besides, we are doing this for you, your own good ne. Haba haba, this is unfair. I am sick of your attitude, Haidar. Idan abun da ake so kenan mu ƙyale ka mu barka da halinka, fine, sai mu rabu da kai." A zuciya Haisar ya juya zai fice, sai ji yayi Samir ya riƙo hannunsa. Girgiza masa kai Samir ya ce, "Kar ka bari shedan yayi galaba a kanka." Daga haka Samir ya riƙo hannun Haisar suka ƙaraso wajen. Ko kallon ba su ishi Haidar ba suka zauna. Sun fi minti 5 babu wanda ya yi magana a cikinsu. Barista Samir ne ya gyara murya ya soma faɗin, "Don Allah dukanku ku yi haƙuri. Kar ku bari shedan ya yi galaba a kanku har azzalumai su cimma nasararsu na ganin bayan gaskiya a doron ƙasa. Kar ku mance this is upcoming trial, ba ma zallan amfanin ku ba ne, no, har da al'umma gaba ɗaya. Da wannan nake roƙonku ku rinƙa controlling ɗin temper ɗinku a koyaushe don Allah." Ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗin, "Haidar, tun ranar da na soma ganin ka na san Hanifa matar ka ce, sannan daga yadda na ga kuna kallon juna na san yes, you guys are madly in love with each other. Ba zan so na zama silar rugujewar aure ba, duk ma ba wannan ba. Ka tuna idan ka ƙi ba da haɗin kai za ka bar Hanifa cikin ƙuncin rayuwa ne, don ba za ta taɓa son wani ɗa namiji a doron ƙasa ba kaman kai. You are meant for each other. You are the love of her life." Wani mugun kallo Haisar ya watsa masa kafin ya ce, "How shall I know you are not making stories? Ta yaya ma zan san baka shirya haka ba ne so that ka kayar da ni a shari'an don ka samu damar kasancewa da Hanifa?" Murmushi Samir ya ce, "This is silly, Haidar. At least idan baka yarda da ni ba dan baka san ni ba, na san ka yarda da abokin Haisar wanda kuke tare wuya da daɗi." Ya riƙo hannayen Haidar sannan ya ce, "Na yi imani da Allah zan tsaya da shari'anka bisa gaskiya da riƙon amana har sai an kaɗa ƙarya an ɗaukaka gaskiya. I am a man of my word, Haidar." Jikin Haidar ya ɗan yi sanyi kaɗan. Samir ya riƙo hannun Haisar da Haidar ya ɗaura kan nasa ya ce, "We will stand together no matter what. We will never turn our backs. A sai mun kau da ƙaryan mun kafa gaskiyan a doron ƙasa. Yanzu sati 2 da kwanaki da ba za su fi 5 ba suka rage mana mu shiga kotu. Haidar, zan dawo gobe insha Allah, duk wani abin da ka sani ka faɗa mun. Ni kuma Haisar, ni da Haisar za mu ci gaba da investigating. We promise you that." Haisar gyaɗa kansa ya ce, "Yeah.
Precisely. Haidar bai ce komai ba sai sanyi da ya ji a cikin zuciyarsa. Har ƙofa Samir ya raka shi yana ƙara siye shi da kalamansa na lawyers, wato lallaɓa. A haraban prison Haidar ya ce, "Barista, you such an incredible. Gaskiya mun gode sosai." Murmushi Samir ya ce, "Dan Allah ka daina mun godiya haka ne bi isu awkward. Beside, Haidar in-law ɗina ne. So kaga." Dariya Haisar soma ya kai hannu suka tafa ya ce, "Oh, ni ina nan ina jinjina maka, ashe da biyu kake." Dariya Samir ma ya ce, "Kaga dole na dage kar a samu failure a trial ɗin nan, kar ta ce ta fasa." Haisar ya ce key ya cire key ya buɗe motarsa yana faɗin, "Ka ce bayan trial muna da shan biki kenan." Dariya kawai Samir ma ya yi sanda yake zama bisa car seat ɗinsa ya ce, "Ni zan wuce can ba ɗina na fara preparation, sauƙi na ma babu wani case da nake dealing da shi for now." Haisar ya ce, "Ok, Allah ya wuce mana gaba." Samir ya amsa da amin, sannan suka yi sallama kowa ya tada motan shi ya wuce. A falo Haisar ya samu mom zama yayi ya ɗora kansa a cinyan mom yana faɗin, "Mom, na gaji wallahi." Tura kansa ta yi ta ɗaura bisa ki abun da na ta ce, "Ni da gani da Allah mutum sai shagwaba da sakarci, ni ban san kai wani irin military ba ne wallahi, ka fiye son jiki. Ni gwara ma kai aure ka kai shagwaban can wa matarka ko ni ma na huta." Murmushi Haisar ya ce, "Sun zan koma Zaria na kawo miki ita bayan komi namu ya gama da court case ɗin nan." Dariya mom ta yi ta ce, "Oh, ni na ga ikon Allah. In ce ka ce so ɗaya fa kace ka taɓa ganin ta, sannan face a ku kenan da faɗa kuka fara. To ni zan ga yadda za a yi faɗa zai koma soyayya." Haisar ya gyara zaman sa har da wani lumshe ido kamar mai jin bacci sannan ya ce, "Wallahi mom za ki gani. I been that feeling she is mine. The girl of my dream, mother of my children." Ƙera mom ta duka ta ce, "To, Rasai, za ka soma ko?" Bude ido ya sannan ya yi murmushi kafin ya ce, "Amma fa daga gani tana masifa, tana da masifa. Mom, gashi ni ma ba tayan ba ba wurin masifa. Sai dai ki haƙuri fa dan ba za ki ga rabon faɗa, za ki dinga rabon faɗa." Mom ta ce, "Ni wa? Ai ko gida ɗaya ba zan zauna da ku ba ballantana na dinga rabon faɗa. Ku tattara ku tafi can barikin ku, ku can ku je ku ƙarata. Kaga idan kuka ishe su da faɗa sa ladabtar da ku." Dariya kawai Haisar yana mom ta tambaye shi ya Haidar. Haisar ya gyara zama yana murmushi ya ce, "Mom, guess what?" Mom ta ce, "Faɗa mun dai don Allah, yadda naga kana farin cikin nan an samu improvement ne?" "Wallahi mom, Haidar is willing to cooperate. Sannan kin san wannan barista Samir Ridwan ɗin nan shine fa lauyan Haidar." "Alhamdulillah, aiko Allah ya sa ya yi halin mahaifinsa mai rasuwa, lauya ne mai zaman kanshi, mai gaskiya da riƙon amana wanda yake taimaka ma mutane. A sabida gaskiyarsa ne ma ake tunanin kashe shi aka yi ba wai lokaci Allah na tuba. So da dama kin san dama haka ne rayuwa take, daga ka zama mutum mai tausayi shikenan a wurin azzalumai kai kuma mai hana barna ne, sai a yi ƙoƙarin kawar da kai. Ni dai ai sai da muka yi nisa da labari ni da mom ɗinsa na gane masu ne. Ai dad ɗinsa abokin uncle ɗin ka Sofiyan ne sosai ma, tun ban yi aure ba suke abota, sun yi school tare. To taɗi yayi taɗi nake ce mata ai na san mijinta abokin brother na ne sosai. Ina ga ma tun kan a haifi shi Samir ɗin aka kashe mahaifinsa a dalilin gaskiyansa. Wannan dalilin ne ma yasa Samir ɗin ya ƙudiri niyyan zama lauya don ya tabbatar da gaskiya a doron ƙasa komin yadda ake tafiya." Sosai Haisar ya jinjina lamarin ya ce, "Kai mom, I wonder why some people are heartless. Kwata-kwata ba sa tuna mutuwa wallahi." Mom ta ce, "Haka ne son, Allah dai ya kawar mana da azzalumai a doron ƙasa." Haisar ya amsa da amin kafin ya ce, "Ya dawo ne?" "Eh, ya dawo, yana sama amma," mom ta faɗa. Haisar ya ce, "To bari in ɗan yi fresh up kafin ya sauko." Mom ta ce, "Ok, me kake son ci?" Haisar ya ce, "Anything available kawai zan ci." Daga haka ya wuce. Tashin hankali an ce gobaran gemu. Wata zufa ne ke ta shiga karyowa dad ɗin Haisar. Yanzu barista Rilwan har ya haifi ɗan da zai yi shari'a da su. Lallai kuwa wannan shari'a zai iya tsokalo daɗaɗɗen sirrinsu. Gwara shi ma su kawar da shi tun wuri kamar yadda ma suka kawar da mahaifinsa. A 60 ta ya koma ɗakinsa ya kulle ya shiga neman layin amininsa Naval Chief of Staff Admiral Tanim Razak. Kamar saukan arado hakan Admiral ya ji maganganun da aminin nasa ke faɗa masa. Ai bai san da ya buga wata ashar ba wanda ni dai ba zan iya Nanata muku ita ba, don nanata ma zunubi ne. Look, Alhaji Hashim, this is all your fault. Na faɗa, na faɗa 100 times, ka raba ɗanka da wannan tsinannen yaron. Yanzu ga irin ta nan. Ni fa akan na rasa dukiyata da career ɗina, I am capable of killing koma waye. Wallahi, wallahi, whoever cross my path, ko shi waye, ina iya ganin bayansa. That's precisely why I calling you. Dad ɗin Haisar ya faɗi. Yanzu me abun yi, me mafita? Ni dai abun da na nema kenan. Admiral ya fuzar da iska kafin ya ce, yanzu dai mu haɗu a later, ina fata kana gari, baka tafi Abuja ba. Dad ɗin Haisar ya ce, eh, ina nan, sai na shigo da yamma kawai. Sosai mom ma ke bata kulawa, haka mom ɗin Haisar ta je duba ta har sau biyu. Yanzu kam ta ɗan samu sauƙi, sai dai tunanin Haidar kullum ƙaruwa mata yake. Wani sa'in ta yi kukanta, wani sa'in ta yi addu'a. Su Sumi sun so zuwa, sai dai rashin ƙarasa jarabawa da Sadiya ba ta yi ba ya sa suka tsaya jiranta. Amma kullum sai sun yi waya da Hanifa sun ji yaya lafiyanta yake. Soyayyar Sumi da Samir kuwa a ɓoye suke yin ta kayansu, babu wanda ya sani. Sai dai yakan ba wa Amal waya su ɗan gaisa, ta yi ta zuba mata surutu da ta saba. Ko ma bata san da wannan labari ba. Yau ta kama saura sati guda cif a shiga kotu. Bayan Samir ya fita daga wajen Haidar, ya yi wa Hanifa so ya ma Hanifa iso, dama tare suka je. Haidar na ganin ta ya ji gaba haɗe bakin cikin da yake ciki ya washe. Ta ƙaraso da sauri ta rungume shi, sun jima a haka cikin su babu mai so ya rabu da ɗan uwansa. Zama suka yi bisa bencin da ke wajen, Haidar ya ƙura mata ido, gani yayi ta rame shi haske da ta ɗan ƙara yi sosai. Hanifa kam kasa ce masa komai ta yi, don kuwa tana magana hawaye zai fita daga idonta. Haidar ya kamo 'yan yatsunta ya furta, "I miss you, my honey, I miss you so much." Murmushi ta ɗanyi kafin ta ce, "I miss you more, ya Haidar." Ya sa ni ya goge hawayen da ya zubo mata, a hankali ya kai hannunsa kan ɗan shafaffen cikinta yana murmushi yake faɗin, "Is it true? Tell me, honey, da gaske ne you are carrying my baby?" Hannu ta sa ta ɗan rufe fuskanta alaman ta ji kunya. Murmushi Haidar ya yi, sauke hannun nata ya ce, "You have no idea how happy I am, honey. I love with all my heart. So tell, kina son baby?" A hankali ta gyaɗa kanta ta ce, "Ina son shi, ya Haidar." Haidar ya ɗan kawar da kansa gefe sanda ya tuna komai na iya faruwa da shi. Ta yiwu shi kenan ba zai kuma koma ya ci gaba da zama da Hanifa ba. Hannayenta ya riƙe gam cikin nasa kafin ya ce, "Promise me, honey, promise me you will love my child. You will care of him. You will take care of him. You will be a best mother for him. Give him a good future. Na yarda da ke, Hanifa. Na san zaki kula da shi ko da bayan raina." Kukan da take riƙewa ne kubce, da sauri ta shiga girgiza kai tana faɗin, "No, ya Haidar, you are not guilty. You don't deserve this. You will be set free. I'm not gonna lose you. We'll soon be together. Inshallah, together we will raise our child. Dan Allah ka daina faɗin haka, kaji ya Haidar? Whoever did this to you is gonna pay early. Daily. He won't get away with it." Kuka mai ƙarfi ya kubce mata, rungume shi sosai Haidar ya yi cikin jikinsa ya riƙe rarrashinta. Ji yake kaman kar ya rabu da ita ko da daƙiƙa guda ne. Sai da ya lallaɓa ta sosai ya tabbatar he is going to fight. Tukunna Hanifa ta ɗan samu sauƙi. Basket ɗin abinci da ta zo da shi ne ta buɗe, ta ciro flask da plate da spoon har da bottle ɗin water da cup. Ta ajiye saman tebul ɗin. Kallonta kawai Haidar ya ɗanyi kafin ya ce, "What's this?" Tana murmushi ta ce, "Your favorite. I cook it for you. I hope you will like it." Murmushi Haidar yake yana kallon yadda take serving ɗinsa. Sai ya tuna zaman su a Maritime. Take ya ji wani sabon soyayyen Hanifa na bin jini da ɓargonsa. Bismillah ta miƙa masa plate ɗin. Taɓe baki ya yi, ya langwaɓe kai ya ce, "Feed me, please." Murmushi ta yi ta kalli gefe da gefe. Ya yi dariya ya ce, "Me kike kallo? Ai nan ni kaɗai ne mai zama a cell ɗin. Ni kaɗai ne, ba haɗan da kowa. So just feel free and feed your dear husband." Dariya ta yi ta shiga bashi abinci a baki, yana ci suna hira gunin sha'awa. Har lokaci yayi ba sani ba. Sai da wani ganduroba ya zo ya sara wa Haidar kafin ya ce, "Sir, it's already time." Haidar ya gyaɗa masa kai ya ce, ya miƙe da sauri. Hanifa ta rungume shi, shi ma rungume ta sosai cikin jikinsa yana faɗin, "Please don't leave, honey. Stay a bit longer." Kan kanta ankara Ya saka bakinsa cikin nata. Sun jima a haka kafin ganduroban nan ya gyaran murya, sai sannan suka tuna ashe fa ba su kaɗai bane a wajen. Da ƙyar suka rabu da juna. Sajan Bala ya kalli Haidar yana murmushi, ya kuma sara masa ya ce, "Oga, gaskiya kun dace da madam ɗinka. I have never seen a couple like you." Murmushi kawai Haidar ya shiga cikin cell ɗin har da masu tsaron wajen sai da suka shaida Kaftin AA yau na cikin farin ciki. Tana fitowa Samir ya buɗe mata mota ta shiga kafin shi ma ya shige. Sai kallon ginin prison ɗin take, Allah sarki, ya Haidar ɗinta yau shine a gidan yari kan laifin da bai ji ba bai gani ba. A hankali ta furta, "Allah ya isar maka mijina," gami da share ƙwallon da ya zubo mata akan kumatunta. Tafe suke banda sautin karatun Alkur'ani na kira'an Sheikh Abdulrahman Shuraim cikin Suratul Yusuf baka jin komai. Sosai Samir yake tausayin Hanifa da Haidar. Addu'ansa Allah ya kawo ranar da waɗannan ma'auratan za su kuma kasancewa cikin inuwa guda, wato ƙarƙashin su cikin kwanciyar hankali. Kamar an ce ya kalli mirror, nan ya ga wasu baƙaƙen motoci guda biyu suna biye da su. Ya kalli Hanifa ya ce, "Kin san jikina na bani kamar wa'ancan motocin mu suke bi?" Hanifa ta saurin juya tana kallon baya. Gani ta su ma sun rage speed. Kirjinta ya bada wani irin ras. Da sauri ta juya don ta razana ta ce, "Daddyn Amal, gaskiya ni ma na razana. It's like they are following us." Samir ya ce, "Kar ki damu, bari mu yi musu dabara tun da nan cikin mutane ne. Mu yi parking a nan mu jira mu ga gudun ruwansu." Hakan kuwa aka yi, parking ya a gefen titi kamar yana son sayan recharge card. Ai kuwa motocin nan suka yi parking. Hanifa ta razana sosai ta ce, "Kaga su ma sun yi parking ko?" Samir ya murmushi ya ce, "Ai an saba biyo mu lawyers especially, an saba biyo mu lawyers especially idan muna pleading wani case. Ki ƙyale su. They will never have a chance to harm us." Wayansa ya ciro ya shiga neman layin Aisar. Bugu Aisar ɗaya ya ɗaga. "Barista, ya aka yi ne? Nebi kana ina ne yanzu? Gani nan na fito daga ofis kenan. Akwai wani abu ne?" "Eh, please, we need security. Wasu mutane suna bin mu." "Subhanallah, wani street kuke?" "Ga mu a street prison." "Okay. Kar ku bar wajen, ku tsaya kawai, gani nan zuwa right the way." Ajiyan zuciya ne fa ta sauke ganin mutanen nan sun yi gaba, da alama ma gajiya suka yi da jira. Samir ya ce, "Kar ki damu Hanifa, Allah na tare da mu." Sai da suka bari mutanen nan sun yi nisa kafin suka soma tafiya. Sun isa daidai wajen da babu mutane sosai, kawai kallon mirror da zai yi hango su, ashe laɓewa suka yi. Take Samir ya shiga bawa motarsa wuta. Hanifa kam duk ta ruɗe sai addu'a take. Ganin motocin nan sun kusa cin musu ya sa su miƙa mata wayansa ya ce ta yi dialing namban Aisar. Hanifa jiki na rawa ta karɓi wayan ta shiga kira lokacin da Aisar ya ɗauka, daidai lokacin da ɗaya daga cikin high killers ɗin nan ya turo kansa ta window ya karɓe bamban motan Samir. Wani ƙara Hanifa ta saki, Haisar yana faɗin, "Hanifa, Hanifa, me ke faruwa Hanifa?" "Haisar, please, ka yi sauri ka iso, za su kashe mu." Samir kuwa sai daɗa ƙwala ma motan nan yake yana ƙara gudu. Su kuwa ba su fasa harbin motan ba, suna harbin tayan mota. A 200 Haisar ya kwashe motarsa yake falfala gudu bayan ya yi waya a ofis yana buƙatar securities. Jin an harbi tayan motansa ya sa shi rage speed ɗin dole don tsare ma afkuwan hatsari. Gaba ɗaya Hanifa she lost her control. Kuka kawai take cikin motar nan. Samir sai faman bata haƙuri yake ga ƙoƙarin da yake na tsaye da motar, amma ina, steering ta ƙwace a hannunsa. Taimakon da Allah yi wa Hanifa, ta ɗaura seat belt. Shi kuwa Samir kansa na ta buguwa da glass ɗin mota. Take Hanifa ta saki wani ƙara dan ba ƙaramin razana ta yi ba. Daidai nan mutanen nan suka fito daga motocinsu suna sanye da baƙaƙen kaya da mask a fuskokinsu suka nufo Samir. Hakan ya yi daidai da isowar Haisar. Take ciro bindigansa tukun ya yi parking ya harbi ya yi parking ya harba bindiga yana faɗin, "Stop please or I will shoot." Haba, tuni suka nufi motocinsu suka bar wajen. A 80 Haisar ya kai musu harbi bai same su ba. Ai da sauri ya parking ya fito ya nufo wajen su Hanifa. Har a lokacin idon tana kulle, tana kuka tana ambatan inna. Haisar ya karasa ya buɗe mata marfin motan yana faɗin, "Calm down Hanifa, babu abin da zai same ki. Sun riga da masu gudu." Ta buɗe ido jiki na rawa ta faɗa.
Take faɗin, "Dan Allah ku kai ni wajen Inna or I really want to see her, please." Haisar ya ce, "Fita, fito ki zauna." Ya shimfiɗa mata darduma da ke bayan motarsa a gefe bishiya, ya ɗauko bottle ɗin wata a motarsa ya bata, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, we won't allow anybody to harm you, okay? Just calm down and drink some water. Yanzu zan kai ki wajen Inna. Hope babu yanda inda ke miki ciwo ko?" Girgiza kai ta yi, sai faman waige-waige take. Haisar ya nufi Samir da ke ƙoƙarin fitowa daga motar nan, ya ga jini a goshinsa. "Subhanallah barista, you are bleeding. Ko asibiti zamu?" Samir girgiza kai game da ɗaga hannu wa Haisar alaman jinjina, ya ce, "Good job, Nebi. Allah ya taimake mu ka iso. The call have finishing house." Haisar ya ce, "Kaga idan kana jin ciwo na yi rushing ɗinka to asibiti ko?" Samir ya ce, "No, kar ka damu. Maybe I will be fine insha Allah. Yanzu dai mu kai Hanifa gida, sai mu wuce prosecution's office ko? We need to file a complaint. We need to add this to our case don samun security." Haisar ya ce, "You are right. Okay, fine. Let's get going." Inna da Momma na zaune a falo suna hira Hanifa ta shigo. Gaba ɗaya ma sun razana da ganin yanayinta. Aiko gaba ɗaya suka miƙe suna tambayar lafiya. Hanifa ta riƙe hannun Inna ta ce, "Please Inna, a kai ni ɗaki, kwanciya nake sanyi." Ai da sauri Inna ta nufi ɗaki da Momma ta koma ta zauna haɗe da buga tagumi dan jikinta gaba ɗaya bata something terrible had happening. Aiko bata gama tunani ba Samir ya shigo. Ganinsa da ciwo a goshi yasa ta tashi babu shiri ta nufo su tana tambayansa lafiya. Hannu Mom ya riƙe ya zauna da ita bisa sofa ya ce, "Calm down, Mama, please." Kallonsa take kafin ta ce, "How could you expect me to calm down? Can you see you are wounded? Samir, me ya faru da ku dan Allah? We were attacked by some gunmen earlier. Some gunmen earlier." Ai bai gama rufe baki ba Mamma ta miƙe tana salati, riko hannunta ya zaunar da ita ya ce, "Kar ki damu Mamma, babu abun da suka mana and the good thing I start showing up. Allah ya kiyaye. Samir, dole na damu. Anya ba za ka yi dropping case ɗin nan ba? Let's look for another lawyer, please." Girgiza kai ya soma kafin ya ce, "Haba Mamma, stop saying this. I beg you. Encouraging ɗina ya kamata ki ba discouraging ɗina ba. Kar ki mance Haidar and his family are part of us now. I need to do this." Mamma ta riƙe hannayensa ta ce, "Son, ba haka nake nufi ba. Tun da aka fara harin rayuwarka dole na razana. You are only son Samir. You are only my son Samir. You are my only son Samir." Muryanta ya shiga rawa sanda take faɗin, "I don't wanna lose you." Mahaifinka ma haka, shi ma wasu azzalumin suka raba ni da shi, don haka idan ya ƙi aminta da ƙarya ya sa suka kai shi suka raba shi da duniya. Saboda haka bana son abin da ya samu mahaifinka ya same ka. Samir ya rungumi mominsa ya ce, "Allah na tare da mu mamma, insha Allah nasara tana gare mu, ba za su iya mana komai ba. Dad is in good place now insha Allah. Wanda suka kashe shi ba za su tabbata a doron ƙasa ba, their time will come eventually. Sannan za su girbi abin da suka shuka da sannu. So we should lose hope dan wannan abun da ya faru. Hakan ya nuna mana mu ne da nasara kenan da izinin Allah. All I wanted from you is your prayers and blessing, Mama." Murmushi Mama ta ce, "You are like your father, Samir. You never give up. Allah ya maka albarka, ya baka nasara kan abin da ka saka gaba." Murmushi ya ce, "Amin mamma na." Ya miƙe yana faɗin, "Aisar na jira na, akwai inda zamu je yanzu." Mamma ta ce, "To, Allah ya tsare." Samir ya amsa da amin kafin ya fice. Yau ta kama saura kwana 3 cif a shiga kotu don gabatar da shari'a. Barista Samir ne kwance saman gadonsa yana waya da his wife to be. You know that? You know what to be? Sunan da yake kiranta kenan. Kaman yana kallonta ta girgiza kai ta ce, "A'a, sai ka faɗi." Shi ma murmushi ya ce, "I can't wait to see you. Finally gobe zan saka beautiful face ɗinki a idona." Dariya ta yi har sai da ta ya ji sautin dariyanta kafin ta ce, "Kai, daɗin Amal?" Samir ya ce, "Yes, wani abu sai ranar bikin mu ko? Ranar da za a kawo mun ke. Fata na Allah ya nuna mun wannan rana." Cike da kunya Sumi ta amsa da amin. Nan Ta fara tambayar shi su Mamma, Inna, Hani, Lil Angel, Amal. Samir ya ce, "They are all fine. They are all fine. Yaya aikin da na saka ke ya yiwu kuwa?" Ajiyan zuciya ta sauke kafin ta ce, "Ka san Abba mutum ne mai ra'ayi fa. He's totally mad at Ya Haidar, so I don't think he will forgive him so easily. Da ƙyar ma ya yadda zai taho da lag gobe, don ma saboda Inna da Hani da unborn child ɗinta ya ce za shi, amma ko trial ɗin ya ce ba zai je ba." Samir ya sauke ajiyar zuciya ce, "Allah ya shawo mana kansa ya yafe masa, don his forgiveness is very important. Da haka ne za mu samu nasara kan shari'an da muke fuskanta." Sumi ta amsa da amin daidai. Sannan Sadi ta turo ƙofa ta shigo jiki a mace, don mami ta gama labarta mata komai abin da ya faru. Nan Sumi ta ce, "Ga Sadi za ku gaisa, yau ta dawo daga ABU." Bata jira cewan Sadi ba ta miƙa ma wayan. Sosai suka gaisa da Samir, sai zolayan ta yake dan shi akwai barkwanci. Bayan sun gama wayan ne Sumi ta labarta wa Sadi about Samir. Sosai Sadi ta musu murna haɗe da fatan samun nasara, ko in ce alkhairi. To, Lagos. Hello, Nebi? Yeah, gani a titin airport, zan ɗauko family ɗin su Haidar. They just arrive. Arriving. Okay, shikenan, drive safe. Za mu waya later. Okay, sai na ji ka. Sosai su Abba suka ji daɗin yadda Samir ya tare su. Sadi sai taɓa Sumi take tana mata raɗa a kunne, wanda ban san me nake son suke faɗa ba. Kallon da suke wa juna zai tabbatar maka suna asalin son junansu. Babu yanda Samir bai yi ba su sauka a gidansu, fir Abba yake. Ya ce a hotel za su sauka. Already ma an yi booking. Haka dole Samir ya kai su can ba dan ya so ba. Sai da ya jira su Mami suka ɗan huta kafin ya ɗibe su ya nufi da su gidan Mamma da su. Haba, zo ka ga murna wajen Hani. Mami kamar ta mayar da Hanifa ciki don murna. Musamman ma idan ta tuna da ɗan ji kallon ta makale a cikin Hanifa. Mamma gaba ɗaya ma ta rasa yadda za ta saka su. Nan dai suka ga karamci sosai daga wajen Mamma. Sadi kuwa ta sa Inna a gaba wai ta zo bariki. Wai ta zo bariki. Ƙila ma har Turanci ta iya. Amal ta haye jikin Sumi da gudu tana faɗin, "Mamma, kin ga new mommy na?" Daddy ya ce, "She is my mommy. Anti Hanifa kuma anti ni ce ita." Har ma Daddy ya ce soon zai aure ta, kawo mu mu zauna. Haba, gaba ɗaya falon aka saka dariya. Samir kan sulalewa ya fice daga falon yana so sakiya. Sumi kam kaman ƙasa ta buɗe ta nutse ciki haka take ji. Ranar haka suka wuni cikin farin ciki. Daga ƙarshe dai su Mami suka koma masaukin su, aka yi addu'an cimma nasara bisa ga shari'an da suke fuskanta. Mami ta so tafiya da Hanifa, amma Mamma ta nuna ta fi so Hanifa da Inna su ci gaba da zama don su yi kewansu. Haka ma ta haƙura ba don taso ba. Washe gari, the day to the trial, eh, haka ne. Ranar shari'a. Haisar ya gama parking motarsa a haraban hotel ɗin don gaisa da iyayen Haidar. Kai tsaye reception ya nufa. Yana tafe waya na manne a kunninsa, da alama ma waya yake. Fitowansa kenan daga lift, idonsa na bisa wayan tana fa. Kai tsaye reception ya nufa, yana tafe waya ne manne a kunninsa, da alama ma waya yake. Fitowanta kenan daga lift, idonta na bisa wayan tana faman danne danne, da alama chatting take. Bata ankara ba sai ji ta yi ta bangaje mutum. Aiko wayanta ta tarwatse a ƙasa. "Oh, I am so sorry, please." Ya faɗi haka ne gami da kai hannunsa ƙasa. "No, ba damuwa," ta faɗa gami da kai hannunta kan wayan. Aiko hannunsu ya haɗe jikin na juna. A sittin suka ɗago kai suna kallon juna. A zabure ta miƙe don kuwa ta gane fuskan sojan nan da ya musu rashi, da ya so ya mare ta a ABU. Shi ma ya gane ta, tare suka nuna juna da yatsa suna furta, "You." Dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Why do you always came across people's way ho? Please, next time aka a rinka lura da Allah. Ka daina making call cikin mutane, tun da kai dai baka da lura at all." Kallon ta kawai yake yadda take faman masifa. Ta sa kai za ta wuce, ya sha gabanta ya ce, "You don't even apologize. Look, you always broke my phone too." Tsaki ta kuma yi ta ce, "It's none of my business, I guess. Now May I pass?" Dariya Haisar yayi dan abun nata ma dariya ya so bashi. Bai kuma cewa komai ba, ya ɗau wayansa ya haɗa ka ya nashi ya nashi ya shige reception. Ko da ya tambaya a reception, waya aka yi wasu mami. Abba kam ya ƙi yadda ya gaisa da Haisar. Mami ce kawai ta sauko second floor suka gaisa a tsaitsaye. Sanda ya fito ya hange ta zaune saman motarsa. Waya na manne a kunninta, da alama ma waya take. Ya ƙaraso har gabanta ya haɗe hannaye yana kallonta. Ita kuwa ganin ya tsaya mata haka ta wani ƙara kashe murya, da friend ɗinta take waya, amma sai ta yi pretending irin da saurayinta nan take. Haba Haisar kuwa sosai ya ji haushi. Hakan ko kyafta ido baya ya kalle ta. Tsaki ta ɗanyi ta wani juyo da ido ta furta, "Oh gosh, he could resist staring at me." Sosai ta so ba Haisar dariya, ya ƙaraso jikin motar ya ce, "Miss, I need this." Ya mata nuni da motar. Kallon motar ta yi, sai yanzu ma ta gane ashe motarsa ne. Ta ɗan dirko daga saman motar tana yatsune fuska ta ce, "Oh, that's why na ji ni uncomfortable. Ashe akan wannan abun na zauna." Haisar ya matso kusa da ita yana murmushi ya ce, "Ai na ga tsaban kin ji daɗin zaman motan. Shi yasa ma kika jero kalaman soyayya wa Polish boy friend ɗinki." Kut wani uban haushi Sadi ta ji za ta yi magana ya shige motar sai yana da ya ce, "Gwara ki ce masa kina da miji, if not a banza zai frog jump." Daga haka ya fisge motarsa har da danna mata wuta kafin ya wuce. Sadi kallonsa kawai take, ta ma rasa me za ta ce. To shi kuma wannan ɗin waye shi? Sau biyu kenan suna haɗuwa. Ko me ya kawo sa nan oho? Gajeren tsaki ta yi ta nufi building ɗin tana faɗin, "Su miji manya." Sumi da ke kallon diraman su ta windows me za ta yi banda dariya? Dariya, dariya. To fatan dai kuna ganewa ko? Ta. In kuna ganewa shikenan, dama damuwa na ku dinga ganewa ne, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?